Yau za mu yi magana kan yin gaskiya. Wannan ne shirya ce ko kuma shiryarwa ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yin gaskiya a cikin ɗabi'u, yin gaskiya a cikin bayani, yin gaskiya a cikin mu'amala. Ko mai za ka yi ya kasance kana kyautata mu'amalanka, ya kasance kana gaskiya a cikin mu'amalanka. Idan ya kasance mutum ne kai mai gaskiya, to ka yi koyi da ɗabi'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mama a hadithi cewa inna sidqa yahdi ila albirri. Lalle shi yin gaskiya a cikin al'amura, sawa'un a magana ko kuma a ayyuka, ma'ana idan za ka faɗa ka faɗi gaskiya, idan kuma aikinka ne aikinka ya nuna kai mai gaskiya ne, to wannan yahdi ilal birri yana shiryarwa zuwa ga kyakkyawan abu, shine albirri. Wa innal birra yahdi ilal janna. Ita kuma kyakkyawar ɗabi'a, kyawawan abubuwa suna shiryarwa kan me? Suna shiryarwa zuwa aljanna. Ma'ana kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam na ce mamu sakamako na mai yin gaskiya a cikin al'amuran shi, a cikin zancen shi, a cikin ayyukan shi, shine aljanna. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna mamu. Amma sai ya kasance da yawan mu, wasu mu wallahu almusta'an, ba mu ƙoƙarin ɗabbaka wannan ne shari'ar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yin gaskiya. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu karɓuwa a gurin mutane? Saboda me? Saboda ya kasance mai gaskiya ne a cikin al'amuran shi, mai gaskiya ne a cikin mu'amalar shi, mai gaskiya ne a cikin zantattukan shi. Ba a same shi da magana biyu ba, ba a same shi da faɗar abu wanda ba gaskiya ne ba. To ko kai, ko ni, ko ke, ko mu a yau muka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wannan ne ɗabi'ar ta yin gaskiya a cikin bayani, ko da ko me za ta sha mamu. Kamar yadda wani mai karin magana yake cewa in za ka faɗa faɗi gaskiya, komai ta sha maka ka biya. Sannan kuma gaskiyar mutum ita ke ɗaure shi kuma ita ke kwance shi. In dai gaskiyarka ce ta ɗaure ka, to abshir, albishirinka, sai ta zo ta kwance ka wannan gaskiyar. Shi yasa da mu yi gaskiya, kuma insha Allahu ƙarshen mu shine aljanna, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna mu. Ko mai zabi lalle ita babu daɗi. Wani abin sai muga sai mun gama da rashin gaskiya da rashin yin da ɗan ƙarya ƙarya hakan ga a'a, gaskiya mu yi gaskiyan kawai, mu zamto kaifi ɗaya, mu yi gaskiya. Idan muka yi gaskiya, to insha Allahu za mu samu soyayya in dai mun yi leli wajhillah, khalisan li wajhillah, mu yi gaskiya saboda Allah, to Allah ba zai samu mu ƙiyayyar kowa da kowa ba. Mutanen kirki waɗanda suke masoya Allah, masoya manzan Allah, masu kyawawan ɗabi'u za su ƙaunace mu. To wannan kuma ai shine riba. Ba haka ba, daga ƙarshe kuma mu mutu mu shiga aljanna. Ko da ko wasu wanda suke ba mutanen ƙwarai ne ba sun ƙi mu, to wannan dama ai at-tuyuru ala ashkaliha taqa'u, kamar yadda Larabawa ke cewa. Allah ta'ala ya sa mu dace, ya kuma ba mu ikon yin koyi da wannan ɗabi'a ko kuma wannan ne shiryarwar ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam ta kyakkyawar ɗabi'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.